Kotu ta ci tarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf Naira miliyan 25 kan zargin Alhassan Ado Doguwa da kisa. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ta ARA Digital. Dan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da ke wakiltar Doguwa Tudun Wada a majalisar tarayya ya musanta zargin, wanda akan haka aka gurfanar da shi a kotu a Kano a watan Maris. Babbar kotun tarayya ta ci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf taron naira miliyan 25 kan haddasa Doguwa ga Honorable Alhassan Ado Doguwa. Kotun da ke zamanta a Abuja ta kuma soke umarnin da gwamnan ya bawa Attorney General na jihar Kano sake duba shari'ar zargin Alhassan Doguwa kan zargin kisa. A zaman kotun na ranar Juma'a, mai shari'a Donatus Okorowo ya umarci gwamnan kada ya sake taɓa 'yancin ɗan adam na mai ƙara, wato Alhassan Ado Doguwa, ko tsoma baki a abin da ya shafe shi. Alhassan Doguwa ya garzaya kotun ne bayan gwamna Abba ya buƙaci Attorney General na jihar Kano ya sake waiwayar zargin da ake masa da kisan wasu mambobin jam'iyyar NNPP a lokacin zaɓe. A ranar 28 ga watan Fabrairu ne 'yan sanda suka tsare Alhassan Ado Doguwa a filin jirgi na Malam Aminu Kano a lokacin yana hanyarsa ta zuwa Umara. Tsarewar na da alaƙa da zargin da ake masa da jagorantar 'yan daba da suka ƙona sakatariyar jam'iyyar NNPP tare da kashe mutum biyu a mazaɓarsa. Doguwa da ke wakiltar Doguwa Tudun Wada a majalisar tarayya ya musanta zargin, wanda akan haka aka gurfanar da shi a kotu a Kano a watan Maris. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta ba da umarnin tsare shi a gidan yari kafin daga baya ta ba da belinsa a kan naira miliyan 500. Daga bisani masu shigar da ƙara suka janye zarge-zargen tare da cewa ba su samu gamsassun hujjojin da ke danganta Alhassan Ado Doguwa da laifin ba. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon labarin da ɗumi a tashar mu ta ARA Digital.